Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yayin da ake ta raɗe-raɗin cewa za a ƙwace gwamnatin jihar Kano daga hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf, kasancewar bai kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke a cikin jam'iyyar mai tsintsiya ba, wato jam'iyyar APC a sama da kuma ƙasan, wanda ake ganin cewa jam'iyyar NNPP ɗin ba wai ta Najeriya ba ce baki ɗaya, iya ta jihar Kano ce. Wanda ake tunanin cewa a yi jagoran jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano ɗin, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shine nan wanda ba sa shiri da waɗansu mutane daga sama, wanda ake ganin cewa kamar daga saman ne za a ƙwace wannan kujera ta jihar Kano. Sai dai kuma wayewar garin yau ne muka hango waɗansu hotuna da Rabi'u Musa Kwankwason da kuma Bola Ahmad Tinubu da suka sake bayyana cewa ai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya kai Bola Ahmad Tinubu ziyara har gidan gwamnati, ma'ana dai har bila, wanda ta kai ta kawo ga waɗansu mutanen murnar su ta koma ciki in Gawuna is coming, wanda suke cewa koti za ta ƙwace mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da yanayin yadda take ganin cewa za a yi mata almundahana da babakere a dangane da zaɓen da aka gudanar an ma riga an yi din, wanda ake ganin cewa jam'iyyar APC a jihar Kano ita ce nan ta ci wannan zaɓe. Sai dai daga bisani yanzu kuma ake nema a ɓata wannan rawa da tsalle. Lalle babu shakka abin ya zama mi'a rakuma baya yanayin yadda waɗansu suke tunanin, sai kuma al'amarin ya sake nema ya sanja linzami daga ɓangaren Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, yadda ya ƙi zama ya ƙi ci ya ƙi sha wajen ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsira da wannan gwamnati tasa a cikin jihar ta Kano, wanda ya kai wa Bola Ahmad Tinubu ziyara. Waɗansu suna zargin wannan sanadin ne yasa ya kai wa Bola Ahmad Tinubu ziyara, waɗansu kuma suna cewa akwai wasu shirye-shirye da suke yi su biyun, wanda Allah ne kaɗai ya san irin shirye-shiryen da suke. To wannan dai shine abin da yake faruwa, amma akwai sauran abubuwa. To kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin me ke faruwa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Za mu iya kiran wannan lamari da yake faruwa zato da kuma tsammani, duba da yanayin yadda ake zaton cewa ai jam'iyyar NNPP ɗin baki ɗaya ba ta da wani kwalici wanda ya saura wanda za a ce ya kamata a ce ta ci gaba da tafi da mulkin a cikin jihar ta Kano, wanda sai dai kuma a daga bisani an tabbatar da cewa jam'iyyar NNPP a sama ma tana da ɗaurin gindi wajen Ahmadu Bola Tinubu, sai dai da wasu 'yan tsirarin mutane ne jam'iyyar NNPP ba sa shiri a sama, wanda har ake tunanin cewa ai da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa wani ga maciji, amma kuma suna yin ga maciji da Ganduje. Duba da yanayin abin ya zama kaso biyu a cikin jihar ta Kano, wanda a ɓangaren Gandujiya ya tsaida ɗan takararsa Nasiru Yusuf Gawuna, wanda a ɓangaren kuma jam'iyyar ta NNPP aka tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda zai fito takarar, wanda har daga bisani ta zo ta kai ta kawo ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ya maka Gawuna da ƙasa, wanda dai shine na jam'iyyar APC mai tsintsiya, wanda kuma shi kuma Abba Kabir Yusuf shine na jam'iyyar NNPP a mai kayan daɗi, wanda aka tabbatar da cewa a wannan lokaci fa hakikanin gaskiya nasara ta tabbata a hannun Abba. Sai dai kuma a daga bisani an zo ana waɗansu ƙalubalance ƙalubalance na cewa mulkin Abban bai halasta ba. To menene abin da yake faruwa? Menene gaskiyar lamarin? Ya kamata a ce mun gane menene gaskiya abin da yake faruwa a wannan lokaci. Hakikanin gaskiya a wannan lokaci dai mun tabbatar da cewa ƙwace mulkin a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf abin ne mai matuƙar wahala, sai dai kuma ta wani ɓangaren ana ganin fa akwai sauƙi a cikin lamarin. To masu sauraron mu ne yau da kullum, mu koma gare su mu ga me suke cewa kuma me suke faɗa. Magoya bayan Abba Kabir Yusuf suna fata suna kuma roƙon ganin cewa wannan mulki ya taɓe a hannunsu. Magoya bayan Gawuna kuwa kullum Gawuna is coming suke kira, Gawuna ya zama wajibi ya dawo ya ci gaba da mulkin jihar Kano kamar yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf aka dan san mai ya lasa, wato dai Gawuna ya ƙarasa ko kuma mu ce ya yi mulkin tunda akwai sauran taɓi a gaba. Masu mu na yau da kullum, ko kuma me za ku iya cewa a dangane da faruwar wannan lamari? Muna jiran ra'ayoyinku ta comment da liking.